Ɗin a guje. Duhu mai tsanani ya lulluɓe idanunta. A karo na farko da ta yi da na sanin yi wa ma'aurata laɓa a rayuwarta. Ko ba komai, inda tana ɓangarenta da bata jiyo abin da yake ƙoƙarin dakatar da fitar numfashinta ba. Kan gado ta faɗa ta rushe da matsanancin kukan da yake taɓa dukkan sassa na zuciyarta. Tana da kishi, kishi mai zafi ba. Ji ta yi a ranta za ta iya aikata komai akan hakan. Ta fi awa guda muryar Ishaq kaɗai ke mata yawo a cikin kanta. Sautinsa take jiyowa, abin da bai taɓa yi a kanta ba shine yake yi a kan Zara Ƙwaila, wato sambatu. Mafita ta ƙirga ta fi guda 1000, a ƙarshe ta yanke ma kanta kiran aminiyar shawararta, wato Nafi. Kiran farko Nafi ta ɗaga kiran ta soma yi mata nata kirarin. Amarya kuma uwar gida mai juya kambun sarauta a gidan Ishaq. Kin gagara, kin firgita Ƙwaila. Ani Ani ta Nafi, ikon Allah. Kujerar tsakar gida shalugudan mahassada ta Isyaku ba da kanki a sare. Bata ƙarasa ba Ani ta katse ta da cewar ya kamata ki san cewa bana cikin mood ɗin sauraron hayaniya irin haka. Mafita na kira ki in nema a gare ki. Sai kuma ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Salati Nafi ta saka kafin ta ɗora da faɗin, ke ƙawata, kada ki ce da ni ɗa namiji kike kuka. Amma gaskiya kin ba da mata Ani, me aka yi aka yi namiji? Namiji buhun ƙaya mai wahalar ɗauka, namiji kwandon zawo kowa ya ɗauka sai ya ɓata jikinsa. Ke namiji kututturen barkono ne, tuntuɓe da shi asarar ya. Zubar hawaye Ani ta ce, sam ba za ki gane ba ne Nafi. Mummunan labarin da kunnenki zai ji shine cewar my husband making love with Ƙwaila. Na kasa daina zubar da hawaye. Nafi, mutuwa zan yi, raina zafi yake yi. Ji nake kamar in je in saka kero in ƙone su kowa ma ya huta. Kul ki aikata wannan kuskuren. Na hane ki Nafi. Ta amsa cikin tsawa ta ɗora da faɗin, ke ni fa bani da mutunci, bani da imani, amma bana kisan kai. Duk laifin da za ki yi kada ki yi abu uku. Na farko shirka, na biyu kisan mumini, na uku kuwa cin haƙƙin maraya. In kin kiyaye wannan to Allah mai yafe sauran zunubai ne ƙawata. Ani ta sake fashewa da kuka ta ce, baby, ki bani mafita mana. Ji nake raina yana ƙara zafi kamar garwashin wuta, please. Kwantar da murya Nafi ta yi da cewa, abun nan dai da nake faɗa miki a koda yaushe shi za ki riƙe. Wato kissa, salo da kuma gyara. Sannan sai kin daina nuna ke ce mai buƙatar shi a koda yaushe. Ki dinga kama ajinki a koda yaushe. Ki bar su, in sun san wata ba ai ba su san wata ba. Akwai wani magani mai suna salamta gaban kishiya, in kin matsa shi kuka yi zai ji ki zamzam, in ya je wajenta kamar ruwan faro zai ji ta. Sai ki yi amfani da wannan damar ki hankaɗa tsinanniya a waje kawai. Ajiyar zuciya Ani ta sauke ta ce, shikenan ƙawas, na gode. Yanzu yaushe zan ji ki ne? Kada ki damu, ina nan zuwa kowane lokaci. Godiya Ani ta mata ta katse kiran, har lokacin ranta bai daina zafi ba. Zara da ke shashsheƙar kuka ta kasa dainawa, duk da har a ranta so take ta nuna wa Ishaq tata kalar jarumtar. Amma azabar da take ji ya haɗe da shagwaɓa ya saka ta kukan dole. Duk wata kalmar da take ta rarrashi babu wacce Ishaq bai yi amfani da ita akan Zara ba. Amma tamkar ma sake zuga ta yake yi idan yana ba ta haƙurin. Kuka take bilhaƙƙi da gaskiya, musamman idan ta tuna yanzu fa shikenan ita ma ta zama ba. Yanzu ƙawayenta za su jaye mata komi ta yi su ce ai ita matar aure ce. Kuka ta ci gaba da yi, idanunta sun kaɗa jajir da su. Ganin kalaman baki ya ƙi mata aiki ya saka shi jawo ta ya ɗora bisa ruwan cikin shi. Ta kuwa yi lif saboda yadda yake shafa sumar kanta. Yana ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ajiyar zuciya kawai take saukewa akai-akai yayin da ta tsaida kukan nata a hankali. Cikin wata siga ta rarrashi ya manna lips ɗin shi a kunnenta da muryar da ta kai maƙura wajen sanyayuwa ya soma faɗin, ba ni da wata kalma da zan iya amfani da ita wajen nuna yabawata a gare ki Zara. Haƙiƙa kin kai ni wata duniya wacce ban taɓa zato ko tsammanin zuwanta ba. Haka nan kin shayar da ni zuma wacce zaƙinta ya zarta duk wani abu mai zaƙi da ke akwai a doron duniyar Subhana. Ke ɗin ta daban ce a cikin zuciyata Zara. Kin kame min ƙimata, darajata, mutuncina. Ni ne mutum na farko da na fara sanin ki a ƴa mace. Ba ni da abin da zan biya ki da shi face in ce Allah ya miki albarka.
Ya saka maki da gidan aljanna, ya gafarta wa mahaifinki. Zara, tambaye ni duk me kike so duniya zan maki ma damar bai fi ƙarfina ba. Lumshe idanuwa ta yi sai ta ji wata iriyar natsuwa tana sauka a cikin ranta. Wata iriyar madarar soyayya da bata san da ita a doron duniya ba tana ɗibar ta. So da ƙaunar Ishaq suka daɗa ninkuwa a cikin ranta. Sai kuma wata bahaguwar kunyar shi da ta yi mata dirar mikiya a lokaci guda. Sun kai awa guda yana yi mata tausar ƙafafunta wanda take ta complain akan nauyi da ciwon da suke mata. Duk yadda ya so da kuma dabarar da ya yi akan ta buɗe idanuwa ya kalla cikin idanunta wai ya gane ta ji daɗi, ƙi ta yi. Da ya takura ta sai ta fashe masa da kuka abinta. Ai kuwa dole ya rabu da ita ya ci gaba da aikin matsa mata jiki wanda yake ji tamkar biredi saboda laushi da taushi. Da kanshi ya shiga toilet ya haɗa masu ruwan zafi mai zafi sosai. Ya sirka ma Zara ya zuba gishiri a ciki. Miƙewa ta yi tana ɗingisa ƙafa da dafa bango da nufin zuwa toilet. Ta baya ta ji an yi sama da ita cak. Mutsu-mutsu ta soma tana ture shi, "Ni dai ka sauke ni, bana so." Ta faɗa tana dukan bayan shi da tafukan hannayenta duka biyun. Na ƙi wayan, ai ni zan gyara abin da na ɓata. Ya ba ta amsa yana ƙoƙarin jaye towel ɗin da ke jikin nata. Gam ta riƙe towel ɗin tana kukan ita dai ba ta so ya bar ta za ta yi. Ai kuwa ba ta yi aune ba ya sake surarta sai jin da ta yi a cikin bath na ruwan zafi da ya ratsa ko'ina nata. Ihu ta saki jin yadda wajen ya ɗauki vibration. Maƙale shi ta yi, ɗan guntun towel ɗin ya zame ya faɗa cikin ruwan. A hakan ta ci gaba da kuka tana cewa, "Wayyo, ni dai ka kai ni wajen Umma na." Kuka sosai take masa. Sabon yanayi ya shiga, sai dai ya san yarinya ce ba zai takura ta da yawa ba, don haka ya soma rarrashinta. Amma ta tubure ita a lallai sai ya kai ta wajen Umma ko Momi. Cikin sigar rarrashi ya ce, "To shikenan, zan kai ki, amma da sharaɗin cewar za ki yi wanka tukunna, kuma ki daina wannan kukan na babu gaira babu dalili da kike yi. Ni kuma zan kai ki gidan Momi da Umma, kin ji baby na?" Ya faɗa yana shafa hawayen da yatsun hannun shi. Gyaɗa kai ta yi tana ajiyar zuciya. Ƙoƙarin korar shi ta fara da nufin cire towel ɗin wai kar ya ganta, sai dai me, ganinta ta yi single babu komai. Ai bata san sanda ta sake salati ta yi cikin ruwan a guje ba. Tana watsa mashi ruwan da faɗin ya fita. Juyawa ya yi ya fitan yana dariya, wata masifaffiyar kunya ta sake lulluɓe ta. Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shiga ko ta samu sawaba. Ta haɗa da gama wankan amma kunyar Ishaq ya hana ta fitowa. Da ƙyar ta samu damar fitowa tana rarraba idanun ganin ta inda zai ɓullo. Ganin baya ɗakin ya saka ta saurin soma shafawa jikinta mai. A gaggauce ta gama shafar duk jikinta ya mata tsami. Wata sassauƙaƙƙiyar riga mara nauyi ruwan hoda ta saka. Sai kuma tufke gashinta da ta yi da maɗaurin gashin ruwan hodar. Ba ƙaramin kyawu ta yi ba, duk da a hakan ba ta tsaya yin kwalliya ba ma. Bacci ne na garari a cikin ƙwayar idanunta, wanda ya saka ta a dole komawa bisa gado tana hamma. Shigowa ya yi da wankan shi a jikin shi, ya sha fara tas na jallabiya, yana zuba ƙamshi. Fuskar nan tasa wane annuri akan haskawar da take yi da fara'a. Idanuwa ta ɗan zuba masa tana satar kallon sai ta ga ya ƙara yi ma idanuwanta kyawu da kwarjini. Ya dai haka kallon fa, ‘yan mata? Ya faɗa yana ɗage mata girar shi guda ɗaya. Kanta ta kawar gefe, ni me zan kalla a nan? Ai ke kika fi kowa sanin abin da kike kallon. Yarinya, kina murna kin samu ɗan sangirin yaro. Karenki ya kama kura ko? Saurin kawar da kanta ta yi ta ja bargo tana ƙoƙarin lulluɓewa. Hawa kan gadon nata yayi ya ce, "Wannan kunyar fa ta mece ce yarinya? Kina so kina kaiwa kasuwa." A yanda take ƙudundunen ta ce, "Allah ya tsare ni wallahi." Dariya sosai ta bashi, ya jawo ta jikin shi ya rungume yana cewa, "Ke dai faɗi gaskiya, in bai ishe ki ba sai in maki ƙari ai." Kuka ta sake mashi tana harba ƙafafu da kiran Umma, sai kuma ta miƙe tana tuna masa alƙawarin da ya mata na kai ta wajen Umma. Jawo ta ya kuma yi a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, sai kin tashi daga ƙwaila kin zama cikakkiya sannan za ki ga Umma. Amma har yanzu ke ƙwaila ce ai." Idanuwa waje ta fitar tana kallon cikin tsiwa ta ce, "I ɗin na ji ni ƙwaila ce, amma na ga kana da balagaggiyar kake nanewa ƙwailar." Hawaye ta soma tana tura shi, "Ka tashi ka tafi wajen wacce ba ƙwaila ba. Zara kam ƙwaila ce, ba ta da komai ma." Duk yadda ya yi ƙoƙarin danne dariyar shi hakan ya gagara.
Ya kamo ta yana shafa bayanta, so yake mata magana amma dariya ta hana. Dama ya san sai ta tubure mishi yadda a yanzu ta tsani a ce mata gwaila. Shi yasa ya tsokane ta. Ai kuwa ta tubure dan ba ƙaramar drama ya sha da ita ba. Ƙarshe kuka ta sake sai ta ga Umma da Momi. Duk yadda ya so rarrashinta hakan faskara ya, don haka ya ce ta je ta sake yin wanka ta gasa jikinta sai ta shirya su fita. Tsalle ta sake na murna wanda ya saka ta ƙwalla ƙarar azaba. Ta ma manta da me ke jikinta ai. Da sauri ya rungume abar shi ya soma yana shagwaɓa kamar 'yar yarinya. Da kanshi ya taimaka mata ta shiga wanka, sai zumuɗi da zumuɗin za ta ga Umma da Momi take yi. Duk nawar wankanta bata shige 10 minutes a toilet ba ta fito tana goge jikinta da towel ɗin da ta yafa a kafaɗarta. Bisa madubin kwalliya ta zauna ta soma tsara kwalliyarta mai tsafta da kyan tsari. Lokaci zuwa lokaci takan waigo Ishaq, sai ta ga danne-dannen wayar shi kawai yake yi, bai ma bi ta kanta ba. Abin da bata sani ba shine kyamara ya saita ya hasko bobs ɗinta da take lailayewa da man shafawa yana haɗiyar yawu. Gama shafar ta yi ta soma fesa ma jikinta turare body spray. Duk abin da take yi a gaggauce take yi, ba ta son ɓata lokaci kada yamma ta. Juyawa ta yi ta nufi wardrobe, mazubin kaya, za ta saka kaya, sai kuma ta tsaya cak da murfin wardrobe a hannun tana kallon Ishaq ɗin baki galala. Kafin ta ce, "Ya Ishaq, ka tashi ka shirya, lokaci yana tafiya fa." Sake langwaɓewa ya yi a kan gadon yana lumshe idanuwa, a hankali kuma ya ce, "Ni fa duk jikina ciwo yake, da ma zan samu tausa, kin ga da sai in yakice mu tafi. Amma a haka kam I cannot drive, gaskiya ba zan iya tuƙi ba." Turɓune fuska ta yi rai a haɗe, "To yanzu ya za a yi kenan? Ni fa har na gama shiryawa ma." Kafaɗa ya ɗage. Ta sake tuno baki gaba tana magana ƙasa-ƙasa. "Ɗaga sauti mana, kin san kunne na bai faye ji ba, musamman in ba a ciki aka yi magana ba." Hawayen shagwaɓa ya ziraro wanda ido ɗaya ne kawai ya kawo ruwan, tana tattara ƙafafu, "Ni dai ka tashi mu tafi, wayyo umma na." Dariya ya sake yana sake langwaɓewa. "A'a haba yarinya, wai dama haka kike da kyawu in kina kuka? Wow, you look beautiful. Ki ci gaba da kukan nan, bari ma in maki bidiyo don in rinƙa kalla ko da yaushe." Sake tuburewa ta yi a wannan karon, ganin da gaske take ya saka shi kamo ta ya haɗe da jikin shi. Ya soma mata magana ƙasa-ƙasa. "Oya zo ki ɗan danna min jikina in samu relief mana, sai mu tafi, a can ma za mu yi dinner ɗin mu ai baby na." "Na ƙi wayo, ni dai ka tashi ka yi wanka mu tafi." Ta faɗa idanu suna kawo ruwa. Sake lumshe ido yayi, "Dama bacci nake ji. Bari in ci gaba da abina." Daga haka ya bata baya kamar baccin gasken zai yi. Ai da sauri ta hau gadon ta soma danna mishi jiki cikin ƙarfinta. Miƙewa yayi da sauri, "A haba. So kike na amayar da abinci na tun na satin da ya wuce? Haka ake tausa a garin ku ke?" Ya faɗa a irin shagwaɓen nan. Dariya ta kama Zara ta ce, "Ni dai haka na iya kuma haka zan yi. Bari ki ga yadda ake massage ko don gaba, kada ki tara min gajiya." Ya faɗa yana ƙoƙarin zame towel ɗin jikinta. Kuka ta saki ta ƙanƙame ƙirji ƙam, "Ni dai ka daina, bana son haka gaskiya." Ta faɗa murya sanyi ƙalau kamar ba Zara balbali Zara bala'i ba. "Ina ma laifin zan koyar da ke darasi kyauta ba tare da sisin ki ba. Baki san a ƙasar Turai koyon massage sai kin biya kuɗi ba?" "Ni ɗin ban sani ba kuma bana son sani." Ta ba shi amsa tana hararar shi da idanu cike da hawaye. "Ni kuma a sharuɗɗan aure an ce ci da ciyarwa, tufatarwa da kuma ilmantarwa. A yanzu na yi guda nawa kenan?" Ya tambaye ta yana soma shafar jikinta. "Ban sani ba." Ta ba shi amsa a fusace. Wanda hakan ya saka shi ƙyalƙyalewa da dariya ya ce, "Kin ga, ina ciyar da ke, ina tufatar da sannan kuma a yau ni zan sauke nauyin ilmantarwa kenan. Wanne ya rage ban yi ba?" "Oho, ka gane mana," ta sake faɗa a hasale. "Kawo kunnen ki to in sanar maki, tunda na ga yau mulki da sarautar gimbiyar tawa take ji." Damtse kunnen ta yi don ta san mai zai faɗa. Ai kuwa ya saka hannu ya soma ƙoƙarin cire hannun nata, ta soma zille-zille a hakan don towel ɗin ya faɗi ya samu abin da yake so. Ya fara wasa da ita tana kuka da kai mashi duka, amma ina, abin da ya fi tsokane idanun shi na shanu da su ya fi murza yadda yake so. Tun tana tura shi har ta laƙwas saƙon ya fara shigar ta.
Huɗubar da Anty Yagana take wa Minat a cikin Ni da Ustazuna ta tuno, inda take cewa Minat kada ki zama matan nan sakarkaru wanda suke barin miji yayi kiɗansa yayi rawarsa. Kada ki kwanta tamkar kayan wanki sai inda namiji yayi da ke. Ba shi gudunmawa, shafa shi ki lailaye shi, halal ɗinki ne. Da haka za ki ƙara daraja da kima a wajen. Wannan ta saka Zara saka makamin yaƙin duk wata kunya da ta bijiro mata. Ta soma mayar mashi da martani amma a tsanake, ba wai a cikin nuna gwaninta ba. Sake rikice mata yayi ya soma sambatun da ya saka ta tuntsirewa da dariya. Da ƴar ƙaramar muryarta ta ce, "Kai yaya, ka ce ka bani gida da komai na gidan, amma dai banda yaya Ani ko? Haba, ita da komai ma baby." Zara ta kuma tuntsirewa da dariya ta ɗan ɗaga sauti ta ce, "Kai yaya, na gode da ka min kyautar Ani, daga yau ta zama boyi-boyi na kenan. Kan uban can boyi-boyi, yau sai na kashe ki na kashe kaina kowa ya rasa Ishaq ɗin. Da in rasa Ishaq gara in rasa raina." Ani wacce shaiɗaniyar zuciyarta ta kisma mata sake zuwa windon Zara laɓe domin tana son jiyo wata magana da za ta dinga amfani da ita akan Zara ta ce in ji Ishaq. Sai dai kuma madadin ta jiyo sharri sai ta jiyo kyautarta aka bayar. Abin da Anin bata sani ba shine Zara ta hango gilmawar inuwar mutum ta jikin bangon ɗakinta. Hakan ya saka ta zage damtse ko don ta nuna ma Ani bariki suna ta tara. Ci gaba da bugun ƙofar Ani ta yi kamar za ta karya ta, tana ihu da hayagagar sai ta illata Zara. Abin da ya dakatar da Ishaq barin abin da yake yi, ya zura jallabiya ya fito rai a ɓace. Ani ta ɓata mashi rai sosai. Idanun shi ya sauke akan Ani wacce ta yi wujiga-wujiga da ita. Ita ta tuje ɗan cibirin gashin kanta ya tashi sama kamar an jiƙa kan mage. Ta ci ɗamara da kallabin kan nata, ga wuƙa a hannunta. Idanunta sun gama kumbura sun yi sumtun, da gani ka san ta ci kuka har ta ba uku lada. Suna haɗa idanuwa jikinta yayi sanyi ƙalau, wani son Ishaq kishinsa suka dira a ranta lokaci guda. Yadda wuƙar ta yi ta fashe da kuka sosai da gaske. Shi ma wata matsananciyar tausayinta ya kama shi, kishi bala'i ne. Hannayen shi ya buɗe mata a hankali ta taka, sai kuma ta faɗa ƙirjin shi da sauri. A take ta sake fashewa da kuka, cikin muryar kuka ta ce, "I wish in mutu Ishaq. Na daina jin daɗin rayuwata daga jiya zuwa yau. Ji nake duniya ta mun ƙunci, raina zafi, zuciyata ƙuna take, don Allah ka min addu'a ko zan samu sassauci please." Ta faɗa tana kuma fashewa da kukanta mai sauti. Tayar da kanta yayi ya zuba ma fuskarta idanuwa, duk ta wani jeme sai ka ce ba Ani gwanar kwalliya da iya kisisina ba. Sai ya ji ta ƙara ba shi tausayi. Rungume a jikin shi ya nufi ɓangarenta da ita. Ba tare da ya tanka ta ba, ruwa mai sanyi ya ɗauka ya tsiyaya mata a glass cup. Ai kuwa nan take ta shanye shi. Sai ta ji ranta ya mata sanyi kaɗan. Ƙafafunta ya soma matsawa, cikin tausasa murya ya ce, "Anisa." Yadda ya kira sunanta ya saka ta ɗaga idanuwa tana kallon shi da duk nutsuwarta. Sake tattara nutsuwar shi ya yi, fuska babu alamar wasa ya ce, "Na kira sunanki sau uku, kada ki yarda na kira na huɗu. Dan ba zan kira shi da alkhairi ba. Ki sani Zarar da kike hauka a kanta ba ta taki take yi ba. Ki daina tada hankalinki a kanta, in kika kwantar da hankalinki za ta baki girma yadda ya kamata. Kada ki manta ita fa a matsayin uwar gida take amma bata taɓa tayar da hankalinta a kanki ba. Shekara nawa ina tare da ke bata taɓa nuna damuwarta a kai. Sai ke dan na wuni kawai a ɗakinta kike ɗauko wuƙa za ki kashe ta? To ki ji da kyau, ko da wasa. Duk abin da ya samu Zara ina mai baki tabbacin sai kin yi nadama. Kishi ba hauka ba ne, tunda ba a kanki aka fara ba bare a ƙare a kanki. Don haka ki kiyayi kanki, ba zan ɗauki shashanci komai ƙanƙantarsa ba. Daga haka ya miƙe ya fice ya bar ta tana matsar ƙwalla da kuma sake jin tsanar Zara a ranta. Washegarin ranar Zara bata samu damar fitowa da wuri ba kasancewar arna 60 da suka yi ta kisa. Wannan ya saka su makara daga ita har Ishaq ɗin. Sauƙinta ma weekend ne, da an samu matsala. Sai 12 suka tashi yunwa fal cikinta. Laliban abin da za ta ci ta soma. Kek ta ɗauka ta haɗa da yogurt ta sha don ba ta jin za ta yi wani girki a time ɗin. Tana a zaune Nafin ta shigo falon da wata kafurar shiga. Riga ce gown ta mugun tighting jikinta. Kan nan ya sha gashin doki. Kan nan ya sha gashin doki, kumfa zaro-zaro kamar ta ɗiyan arna.
Gyalen nan tsabar wayewa riƙe yake a hannu guda. Takalma tuntuɗi ko in ce a tsikari duniya. Babu sallama ta shigo tana ɗaga hanci ta ɗibar iska daga gabas ta watsar yamma. Da kallo Zara ta bi ta, sai kuma ta saki murmushi. Iska na wahal da mai kayan kara. Ta furta murya can ƙasa. Nafi dama jiran Zara take, ta matso da takunta na ƙasaita tana mata kallon uku kwabo ta ce, ke ƙwaila ƙanwar ɓera. Har kin kai macen da za ta min kallon banza, to ni ba zan yi da ke ba, sai dai in yi da gyatumarki. Ji kike kin kai mace, jiya ɗaya kin kwana da namiji ko? Sai kuma ta saki dariyar shaƙiyanci tana maimaita kalmar Zara da Ishaq. Wayyo ya ni dai bana so ka daina, akwai zafi. Haka kika faɗa a jiyan ko? To shi amsar me ya baki? A fusace Zara ta miƙe da nufin zabgawa Nafi mari, amma sai ta ji an riƙe hannunta ta baya. Shi ne kuskuren da idan kika aikata hatta uwarki ba za ta yafe miki ba, don za ki sa ta a matsala. ‘Yar matsiyata kawai. Ani ta faɗa bayan ta dangware hannun Zara wacce tsabar mamaki ya sa ta kasa magana. Jan hannun Nafi Ani ta yi suka yi gaba suna dariya. Zara na iya jiyo muryar Ani tana faɗin, matuƙar na cika mace sai na fidda waccan tsinanniyar yarinyar a gidan nan ko ta ƙarfi ko ta yaji. Da Zara ta zauna rana ta farko da ta zubar da hawaye takaici abin da Ani ta mata. Ta kuma ƙudiri aniyar nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Jikinta ya yi sanyi, a hankali ta miƙe ta nufi ɗaki ranta a jagule matuƙa. Ganin Ishaq ta yi har ya tashi ya fesa wankan shi cikin lallausan farin yadi mai shara-shara yana zuba ƙamshi a gun. Kallo ɗaya ta mishi ta kawar da kai ta nufi gado ta kwanta kawai. Sai da ya gama fesa turaren ya jiyo yana tambayar ta, ya na yi kyau kuwa? Duk yadda ta so ta ɓoye damuwarta kasawa ta yi, sai dai ajiyar zuciya da take saukewa lokaci zuwa lokaci. Gefen gadon ya ƙarasa ya kamo hannunta na dama ya haɗa cikin nashi, a hankali ya soma matsawa. Idanun shi a kan fuskarta. Ajiyar zuciya ta soma saukewa a hankali. Hakan ya ba shi damar jawo ta ya rungume a jikin shi gaba ɗaya ya soma murza yatsun ƙafarta. Laƙwas ya yi a jikin shi, a haka sai da ya tabbatar ya gama gusar da damuwarta. Ya miƙe yana jifarta da murmushi ya ce, oya, ki yi wanka before na dawo. Zan yi mana order breakfast, in ya so sai mu fita mu je gidan Mommy da Umma ko? Jin haka ai kam a guje ta miƙe ta soma tsalle. Ya riƙe ta yana cewa, kada fa ki min wasa da baby na da ke tare da ke. Idanuwa ta fitar, kai ya Ishaq, wani baby kuma? Cikinta ya shafa yana kanga kunne, ya ɗago yana kallon ta da smile akan face ɗin shi ya ce, it is my baby here, yesterday baby. Idanuwa ta ƙulle tana faɗin, haba ai na yi ƙanƙanta da ɗaukar baby. Haka ma za ki ce? Ya faɗa yana ƙoƙarin kamo ta da faɗin, bari in yi checking in ji da gaske ne. Toilet ta nufa a guje tana dariya. Sa kai ya yi ya fice daga gidan. A gaggauce Zara ta yi wanka, ta jima tana tsara kwalliya. Kaya kam ta saka ya fi a ƙirga tana cirewa. Sai ta ga duk wanda ta saka bai ba. A haka ta ƙare zaɓenta akan wani leshi sky blue sararin samaniya. Leshin sassauƙa ne mai manyan fulawoyi, yana da yarfin siraran touch a jiki masu ƙyalli da ɗaukar idanu. Rigar daidai jikinta ce, half gown sai plain zani, ɗaurin Hauwa Waraka ta yi ya zo gaban goshi. Jerar kallabin kowacce ta kalli nata ɓangaren. Ta fesa turare ya kai kala biyar sai suka ba da ƙamshi na daban. Jin Ishaq shiru ya saka ta nufo main falo dan duk ta gama ƙosawa a iso su tafi. Yunwa da damuwarta neman su ta yi ta rasa gaba ɗaya. Light blue high heel ne a ƙafarta, tana takawa yana ƙara ƙwas-ƙwas, sai alewar Ikhlas da take guda biyu a hannunta. Idanuwanta suka yi tozali da Nafi da Ani waɗanda suka baje a two-seater suna cin chips. Kallon uku kwata Zara ta watsa musu lokaci guda ta nemi kujera one seater ta zauna. Ƙafa ɗaya akan ɗaya yayin da ta janyo remote ta soma canza tasha daga wacce suke kallo zuwa Bollywood. Ani ta miƙe a fusace ta yo kanta tana faɗin, ‘yar marasa mutunci, wato har kina da damar ki canza min tasha ina kallo, waye ubanki a garin nan ne? Sai da Zara ta miƙe a nutse ta ɓare alawar hannunta ta jefa ta baki haɗi da lumshe idanuwa a hankali. Sai kuma ta buɗe tana kallon Ani cikin idanuwa. Kamfanin Ikhlas sun iya sarrafa alewa mai nagarta. Ga ta dai ‘yar caras da ita ‘yar ƙarama sai zaƙi da ɗanɗano. Saɓanin wasu ƙattan alawoyin da sai girman amma salaf za ka ji su.
Salati Nafi ta ɗauka tana faɗin, "Ka ji min shegiyar yarinya, kina nufin Ani salaf take?" Zara ta sake lumshe idanuwa da karya wuya tana kallon Ani ta ce, "Oh, calm down, baby. Ai ba a ji a bakina ba." Ani ta sake hayyaƙowa tana kumfar baki. Tsayuwa Zara ta gyara tana juya idanuwa kafin ta ce, "Kin yi tambayar mahaifina. Ba ma fa ɓoyayye ba ne, talaka ne mai wadatar zuci, Malam Adamu. Shin zan iya sanin sunan naki mahaifin? In kuma babu, to a koma a tambayi tsohuwa inda ta samo ki. Ni kike kira shegiya, Zara?" Ani ta faɗa a harzuƙe, lokaci guda ta cakumo wuyan Zara. Kai ma Zara naushi ta yi cikin sa'a ta duƙe da zafin nama ta waskawa Ani mari. Lokaci guda ta nuna ta da yatsun hannunta. Dukan Zara abu ne mafi wahala, musamman akan ballagazaye irin ku kwancen bariki. Daga haka ta koma ta zauna yayin da Ani ta nufi kicin ta yayumo wuƙa tana zage-zage. Sai dai sallamar Ishaq ya saka ta riƙe wuƙar ta gaza kataɓus. Zara ta miƙe da tafiyar nan tata kalar catwalk, a hankali ta isa gare shi. Ta zagaya hannayenta akan kafaɗar shi tana murmushi da faɗin, "Welcome back, my dear." Kama hannun nata yayi yana smiling. Kallon Ani yayi yana tambayar me take da wuƙa a hannu. Kafin ta yi magana Zara ta amshe, "Za mu yanka lemo ne fa dear. Ka san ya Ani akwai son lemo." Ta faɗa tana kallon Ani yayin da Nafi ta riƙe baki da mamaki. Murmushin dole Ani ta yi tana faɗin, "I, lemo za." Murmushin dole Ani ta yi tana faɗin, "I, lemo za mu sha gaye na." A nan ƙasan kafet Zara ta baje abinci. Soma serving Ani, sannan Ishaq, sai kuma ita kanta. Ani ta kalli Zara wacce ta yi bismillah ta soma ba ma Ishaq a baki. Ta ce, "Ina na Nafi kuma?" Kai Zara ta ɗan dafe, sai kuma ta saki smile tana hararar Nafin ta ce, "Kin ga sam na ma manta da ita, amma ba komai, ta ɗauki na ɗin ta je ɗakin ki ta ci." A wulaƙance Nafi ta kalle ta, sai kuma ta saki gajeren murmushi na saman kan leɓe kafin ta ce, "A kin ga kar ma ki samu matsala da ni. Ƙawata, ba ni naki, kin ga sai ki ci da Ishaq ko?" Ta faɗa tana kallon Ani a wani kaikaice tana ɗan kashe mata ido ɗaya yayin da take tsuke baki da ɗan cizon leɓenta na ƙasa. A take Ani ta hasko inda zancen ya dosa. Don haka ta ja plate ɗin a gaban Nafin tana murmushi, sai kuma ta jingina box ɗinta akan shoulder ɗin Ishaq. Tana ɗan murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Dear, bari mu yi sharing naka mana. Ka san an ce baƙonka annabinka, so ya zama wajibi mu girmama baƙonmu." Ta faɗa daidai lokacin da ta kai lomar farko bakinta bayan ta ɗebi na gaban Ishaq ɗin. Wannan ya saka Ani har Nafin kallon juna suka sakar ma juna murmushi da alamar jinjina wani ɗan ƙaramin juya idanuwa da Zara mai kama da na Aishwarya Rai ne ya saka su kallon ta duka. Sai kuma ta ɗan matsa jikinta kaɗan da na Ishaq ɗin. Cikin muryar salo da kissa a ɗan shagwaɓe kaɗan ba da yawa ba ta ce, "Baby, ka ga ni fa ka bani a baki da hannunka, spoon nauyi yake min a hannuna." Ta faɗa tana yarfa hannaye kamar wacce ta taɓa wuta. Kallonta Ishaq yake, take ya ɗago plan ɗin kowacce. Shi har ma mamakin wannan kishin kisar da suke gasa yake yi. Wato ita yanzu Zara ta daina yarda a sha ta basilla kenan. Ma damar suka nuna mata bariki sai ta rama. Bai kai ƙarshen tunanin nashi ba ta saki 'yar ƙara da ruƙunƙume shi. Ba shi ba, hatta suna fi tsayawa suka kallon ta. Ta soma ja da baya tana yarfa hannu a wannan lokacin. Hawaye ne kwance a kan fuskar tata. "Wayyo yayana, na ƙone, wayyo ummana zafi." Ta faɗa tana rufe hannaye tana kuma sake shigewa jikin shi. Kama hannun nata yayi yana ƙoƙarin duba inda ta har lokacin ta ƙi daina yarfa hannayen tana kuka. "Kin je garin shirme, kin je garin shirmenki da shiririta, za ki lahanta min kanki ko? Yanzu menene amfanin wannan sabida Allah? Kina zuba abinci hankalinki baya tare da ke." Ya faɗa a ɗan tsawace. Maimakon ta ji haushi sai ma sake cusa kanta da ta yi a cikin jikin shi tana hawaye. "Ni dai ka yi min addu'a ka kai ni wajen Mommy ta sa min magani, wayyo yatsana zai cire." Ta ci gaba da faɗin har lau tana yarfa hannu. Hannun ya kama a hankali ya soma hura mata iskar bakin shi akan yatsan nata. Idanuwan shi suna akan fuskarta. Hawaye ta ci gaba da yi tana sake ciza. Sai ka rantse da Allah a cikin kaskon mai ta saka hannun nata. Ganin abin ba na ƙara ba ne ya saka shi tura yatsan da take ikirarin ta ƙone a bakin shi. A duk ƙoƙarin shi na ganin ta samu sassaucin zugin da hannun yake mata.
Idanunta masu kama da shanyayyu ta ɗaga a hankali ta sauka a cikin nashi. Zuba ma juna idanuwa suka yi tamkar a ranar suka soma ganin fuskokin juna. Aƙalla mintuna 3 gam suka ɗauka ba tare da ɗayansu ya samu tagomashin janye nashi idanun ba. A hankali Zaran ta janye nata idanun da suke zubar da hawaye so da ƙaunar mijinta. Wani yanayi ta tamkar su dawwama a halin da suke ciki. Kanta ta kwantas a kan ƙirjin shi, a hankali ta saka hannayenta duka biyun ta zagaye ƙugun shi da su. Tana sauke ajiyar zuciya a sannu a sannu. Hannu ya saka ya soma ɗibar abincin yana nufar bakinta da shi. Bayan basmala da ya furta. Noƙe kafaɗa ta yi da salon nata shagwaɓar tana nuna bakin shi, ma'ana sai ya fara ci tukun. Murmushi ya saki yana ƙoƙarin kaiwa a nashi baki. Suka haɗa idanuwa da Ani, zallar masifa da bala'i ke balbali a cikin ƙwayar idanunta. Yadda Nafi ke mata signal ya saka ta kasa magana, sai ma tura plate ɗin da ta yi ta miƙe a fusace ta shiga nata sashin ba tare da ta ko nemi abokiyar gayyar tata Nafi ba. Don Allah ka yi haƙuri ranka shi daɗe. Ƙawar tawa ce ba ta da haƙuri, don na tabbatar Zara ba ƙaramar haƙuri take yi da Ani ba. Baya ga haka, yaushe za ka take haƙƙin yarinya kuma wai ka ce kana son ganin daidai? Nafi ke magana cike da kissa tana kashe idanuwa. Zara ta ɗan ɗago kanta tana murmushi, ba laifi ba ne don mace ta yi kishi akan abin da take so, Nafi. Don haka komai Yaya Ani ta yi soyayya ce ta ja ta. Ai kishi kyautata ma miji shine kishi, ba wasan 'yan burum-burum ba.